بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقاعدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan ranar ta Lahadi, 7 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1444, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Wannan wani lokaci ne da za mu tunatar da 'yan uwa musulmi. Wannan muhadara ce, lecture ce, wa'azi ne da za mu jawo hankalin 'yan uwa musulmi game da wata matsala da muka fara tattaunawa a jiya. Kasancewar halin muna a cikin Najeriya, babu yadda muka iya illa mu yi haƙuri. Mun fara karatu a jiya, ƙarshe kuma ana cikin wannan halin ba wutar NEPA dai, sannan kuma janareta kuma sai ya kawo nashi mishkila shi ma. So dole sai mu yi haƙuri. Duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan ƙasar, babu abun da zai kuɓutar da shi a cikinta illa haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara gyara mana ƙasarmu, kuma ya ba mu haƙuri, ya ba mu ikon bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, tunatarsuwarmu a yau za ta kasance ne game da wannan matsalar da ke faruwa a yau a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Babu ko shakka, duk wanda ya aje hankali na lura, ya samu basira, ya lura da al'amuran da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya, babu ko shakka ya san da cewa musulmi na cikin wani hali mawuyaci. Babu ko shakka ya san da cewa musulmi na cikin hali na tsoro, hali na talauci, hali na yunwa, hali na firgici da barazana na damuwa, babu ko shakka. Musamman ana cikin wannan halin aka shigo cikin wani lokaci inda za a samu canjin kuɗi a cikin wannan ƙasar. Wato sashe na kuɗaɗen wannan ƙasar za a yi musu wani kwaskwarima daban dai. So wannan abu babu ko shakka, duba da cewa kuɗi sun kasance wani abu ne na rayuwar musulmi. Ba musulmi ba, duk wanda zai rayu a cikin duniya, babu ko shakka dole sai da kuɗi a cikin wannan rayuwar, saboda biyan buƙatocin yau da kullum, saboda aikata abubuwa da dama game da waɗannan kuɗaɗen su karin kansu. So ya kasance a cikin wannan halin Da aka ce za a yi wannan abin, musulmai sun shiga cikin wani hali mawuyaci, babu ko shakka. Ba musulman kaɗai karin kansu ba, hatta da waɗanda ba musulmai ba, jikinsu ya gaya musu, kuma ma zai gaya musu a gobe da jibi da gata. So me ke faruwa a gare mu shine mu yi haƙuri, 'yan uwa musulmi. Wannan jarabawa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗoro a gare mu. Ka san da cewa kai da ke mutum musulmi a cikin duniya, ba ka zama a cikin wannan duniyar, dole sai Allah ya jarabce ka. Allah ya kawo maka musiba, Allah ya kawo maka bala'i cikin rayuwa, babu ko shakka. Duk me yasa Allah yake yin wannan? Allah na yin shi ne saboda ya gwada imaninka. Za ka yi haƙuri ka yadda da abin da Allah ya ƙaddarta, ko kuma za ka kafirce ma Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yakan jarabci mutum da talauci ya gani shin me zai aikata ne. Allah yakan jarabci mutum da tsoro ya gani me zai aikata ne. Allah yakan jarabci mutum da firgici ya ga me zai aikata ne. Matsala ta rashin kuɗi, ta menene, lalacewar kayan gona ne, zuriya ba sa ji, mata ba ta ji, miji shi ma baya ji. Dukkaninsu wannan gabaki ɗaya jarabawa ce Allah yake yi. Kuma kada ka ce Allah Maɗaukakin Sarki bai san abin da ke faruwa ba. Wallahi Allah ya san abin da ke faruwa ga musulman Najeriya. Allah shi ne wanda ya tsara wannan, ya ce abin ya faru. Da bai ƙaddarta ba, da babu wanda zai shiga a cikin matsala a cikin wannan duniyar. Sai dai kash, babu ko shakka kurɓi ya ɓata sha. Domin ko an jarabci annabawan Allah Maɗaukakin Sarki ga baki ɗayansu. Hatta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarabce shi a cikin wannan duniyar. Gaya min, idan za a ce a jarabci fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah, so ni wane ne, kai wane ne, ke wace ce? Dole dukkaninmu za a jarabce mu, amma me ake buƙata gare mu shine haƙuri. Bahaushe yake cewa mahaƙurci mawadaci. Idan dai ka yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddarta a cikin rayuwarka, wallahi azim, yadda ka san ni'ima ba ta dawwama, haka ma tsanani ba ya dawwama. Duk wannan abin da ke faruwa zai koma khabaru kana wata rana, zai kasance nasiyan mansiya, zai kasance abu ne wanda za a manta da shi wata rana. So abin da muke ja hankalin al'umma shine kowa ya samu zuciyarsa ruwan sanyi, ya samu nutsuwa, ya yi kwanciyar hankali. Wannan musiba ce Allah ya kawo a gare mu. Idan mun yi haƙuri muka yadda wannan abun daga wurin Allah yake, Allah zai ba mu lada. Amma idan muka saba, muka jingina abun zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, babu ko shakka mun halaka a cikin rayuwarmu. Buhari ba shi ne sababin kawo wannan bala'in ba. Laifukan kawunanmu ne, bala'ukan da muke aikatawa ne, fitintunun da muke ne, ɓannar da muke aikatawa ce ta zama wannan bala'in ya kai da muna cikin wannan damuwar, wannan takurar, wannan jarrabawar, wannan musibar. Idan muna son gyara, mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma mutane da dama za su dinga jingina wannan laifin zuwa ga Buhari, ana zage shi, ana menene. Wannan kuskure ne, babu ko shakka wannan laifi ne. Shugaba idan ya yi laifi, ja hankali ake gare shi, jan hankali ake da kuma roƙon Allah ka shigar da su. Kada ka manta, duk yadda ya ɓace, ɗan uwanka ne musulmi. Kada wani ya ce kuma yau ana kamfen ne ga APC. La, ni bana APC, bana PDP, ni ina cikin fati na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alkitabu was sunna wa fahmi salafil umma rahimahumullahu ta'ala. Wannan shine ƙungiyar mu, wannan shine fatin mu a cikin addinin musulunci, kuma a cikin wannan rayuwar tamu ta karin kanmu. Amma ita gaskiya da man ba ta ɓoyuwa, ɗaya ce, dole za a bayyanar da ita. Kada mu taɓa yadda, 'yan uwa musulmi, wannan abun da ke faruwa mu jingina shi zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya ko mu jingina shi zuwa ga wasu ma'aikata na gwamnati. Idan mu yi wannan, babu ko shakka akwai naƙasu ga imaninmu, domin jarabawa ce. Idan kana karatun littafin Allah Maɗaukakin Sarki, za ka ga a cikin littafinsa inda yake bayani akan cewa tabbas sai ya jefo muna fitina, tabbas sai Allah ya jarabce mu. Allah zai jarabce mu da iyalanmu, zai jarabce mu a cikin dukiyarmu, zai jarabce mu a cikin kasuwancinmu, zai jarabce mu a cikin zuriyarmu, zai jarabce mu a cikin mu'amalarmu.
Duk me yasa Allah yake wannan? Saboda ya ga su wane ne suka yi haƙuri, Allah ya ba su aljanna firdausi. Allah ka ba mu ikon haƙuri a cikin wannan bala'in da ke faruwa a cikin ƙasarmu. ‘Yan uwa musulmi, babu ku shakka ya kamata mu farka daga baccin da muke yi. Kada mu taɓa yadda aƙida ta sabon Annabi Muhammad, tauhidi ya kubuce muna a cikin dukkan al'amuranmu, domin tauhidi shine mafara, shine foundation a cikin dukkanin al'amura. Idan ka ce wannan abun da ke faruwa, aksar fasad allati takun fi bilad Nigeria, la shakka anna hadha يعني تقول أن هذا يأتي من ولاة الأمور, بس أخضعت بالله العظيم. Idan ka ce waɗannan abun da ke faruwa a cikin ƙasa suna faruwa ne a sanadiyar shugaban ƙasa ko makarraban shi ko shugaban jiha ne ko wane ne, babu ku shakka kayi kuskure. Domin babu mai ikon kasantar da abu ya faru a cikin duniya, a cikin kowace jiha ce cikin duniya, sai Allah Maɗaukakin sarki. Abinda Allah kaɗai yake so yake faruwa, abinda Allah baya so baya faruwa, ko da duk mutanen duniya su taru gabaki ɗayansu. Rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf, an riga da an rubuta tun kafin a halicci duk wanda ke a cikin Najeriya, shaykhan kana aw shabban, tsoho ne ko kuma saurayi ne, imra'atan kanat, mace ce ko me ko namiji, wannan an riga da an rubuta za a shiga cikin irin wannan halin. Babu wanda ya san abin da zai faruwa gobe sai Allah madaukakin sarki. So haka ma wannan abun ba wanda ya taɓa kawo a cikin zuciyar shi cewa zai faru wata rana. An taɓa yin wannan a shekarun da suka gabata ko ya zama tarihi, ya zama mantuwa. Haka ma wannan da ake a cikin waɗannan kwanukan da waɗanda za a fuskanta zai koma mantuwa, abin mantawa, bi idnillahi subhanahu wa ta'ala, da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ɗauko abun da ke faruwa a cikin wannan ƙasar, Allah ya jarabce mu da abubuwa kala-kala a cikin wannan rayuwar. Firgicin da muke cikin shi na lokacin Boko Haram, ina yake a yau? Allah ya riga da ya shafe shi, illa wani birbishi na shiga baki ɗaya. Duk da ke wannan aiki ne na Yahudawa suka bullo cikin wannan, ya za a yi? A duk duniya babu ƙasar da Bayahude bai shiga ya gurɓata ta ba a cikin ƙasashen musulmi, illa kaɗan daga cikinsu. Kaɗan ne kaɗai daga cikinsu. To ko da ka cimma wannan ƙasar ba a kori musulman da ke ciki ba suke bautar Allah, to tabbas sai an tura musu ta fitina da za ta tarwatsa su, ta lalata musu tarbiyya, ta lalata tarbiyyar addinin musulunci, tarbiyya ta sabon Annabi Muhammad ga 'ya'yansu, babu ko shakka. Alhamdulillahi, ƙasar mu ta Najeriya har yanzu Allah tana cikin kariyar Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah ya ƙara kare ta. Mu ne karan kanmu za mu gyaru, idan muka gyaru kuma sai komai gyaru gabaki ɗayan shi. Idan ka ɗauka sauran ƙasashe na duniya gabaki ɗayansu da aka samu ci gaba, za ka cimma suna al'amuran cikin aminci. Me yasa wannan ke faruwa? Saboda mutanen da ke ciki sun gyara al'amuransu gabaki ɗaya. Ka ɗauko Makka ko Madina, birnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna cikin rayuwa ta aminci, duk da ba a rasa wani abu da ke faruwa ciki na harkar Yahudanci da sauransu, amma fa tana ƙarƙashin musulunci ne. Najeriya karan kanta tana ƙarƙashin jagora ne wanda ke musulmi ne karan kanshi. Wannan abun alfahari ne shi ma. Shugaban ƙasar Najeriya musulmi ne, ko ba haka ba? Jihohinmu da dama idan ka bincika na musulmi, za ka ci musulmi ne ke sama suna mulki, ba kafirai ba. Wannan ni'ima ce, babu ko shakka, domin babu ni'imar da ta kai ni'ima ta addinin musulunci. Wanda ba musulmi ba shi ke cikin ma'ishatu dank, rayuwa ta kunci. Walakin alladhi kana muslim, amma wanda ke musulmi yana cikin rayuwa ta aminci, rayuwa ta nutsuwa, rayuwar da idan ya ɗore zai samu aljanna firdausi. So wannan ya kamata mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki da wannan ni'imar. Idan mun gode ma Allah, Allah zai ƙara ƙaro muna. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku yayi shela, idan kun gode mishi zai ƙara ƙaro muku ni'ima. Idan kun butulce mishi, kuka ƙi gode ma Allah Maɗaukakin sarki, to ku san da cewa fa azabar Allah mai tsanani ce. Wallahi al'azim, muna ƙara jaddadawa mu gane wannan tauhidi ne, wannan aqida ce. Kada ka taɓa yadda babu wanda ke sababar da alkhairi ya faru a ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Idan ma abu ne ya faru wanda ke na kunci ne, shi ma Allah ya kaddarta. Shugaban ƙasa bai isa ya sa mutane su wahala ba, saboda ba bayan shi ba ne.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi wanda ke shugaban ƙasa bawan Allah ne, haka ma waɗanda ake mulka su ma karan kansu bayan Allah Maɗaukakin sarki ne. Wannan aƙida ce ta dukkanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole kai da wannan a cikin rayuwarka, sannan za a ce za ka samu tsira a cikin rayuwarka. So ya kamata mu kula ƙwarin gaske. Shugabannin nan mun zaɓe su ne saboda muna fatar za su iya wato taimaka muna cikin wasu al'amuranmu da taimakon Allah a samu gyara. Ba mun zaɓe su ba ne don su gyara dukkan al'amuranmu, la, ba wanda ke iya gyaran ƙasa ko ya gyara mutum sai Allah Maɗaukakin sarki. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka ya shirye da wanda kake so a cikin ranka, Allah ne kadai ke shirye suwa. So amma ya kamata mu gane, yaqulu ulama as-sunna rahimahumullahu ta'ala salafuhum wa khalafuhum, malaman sunna na farko cikin sabon manzon Allah, haka ma da malaman sunna na ƙarshe na wannan zamanin kenan, sun yi ittifaqi akan cewa idan ka ga an samu gyara cikin al'umma, ana addini lafiya ƙalau, ana cikin kwanciyar hankali, ba tsoro, ba firgici, ba razana, ba wani musiba, ba wani bala'i, to wannan al'ummar sun gyara abin da ke tsakaninsu da mahaliccinsu ne. Amma har idan ya kasance al'umma yartakibuna al-ma'asi wal munkarat, suna hawan zunubai, ana musu afke, ana wulaƙanta shari'o'in Allah madaukakin sarki, ba a kula da littafin Allah madaukakin sarki, ba a kula da sunnar Annabi Muhammad, ba a kula da shari'o'i na addinin musulunci, to su jira, tabbas Allah zai kawo musu fitina, zai kawo musu bala'i a tsakaninsu. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo a cikin littattafan sunna masu yawa, irin su Musnadul Imami Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala, haka ma da Mu'jamul Kabir, littafi na al-Imam at-Tabarani rahimahullahu, yana cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha, littafi na Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu azza wa jal. A hadisi na 11 yake kawo wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda yake bayani akan cewa idan ka samu al'umma suna cikin ƙasƙanci, suna cikin wani mawayacin hali, to sun saba wasu ƙa'idoji ne na mahaliccinsu. Annabi Muhammad yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar'i wa akhadhtum adhnab al baqari wa taraktum al jihada sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan al'umma za su dinga yin ciniki na ina, ana riba cikin kasuwanci, ana algushu, ana zalunci cikin harkar kasuwanci, ana tauye ma'auni, ana tauye mudu, ana menene, zalunci kala-kala ake cikin rayuwa cikin ƙasa. Al'umma suna wannan karan kansu, haka ma suka riƙe bindinin shanu, zalunci ake dare da rana. Wanda ya fi wani ƙarfi zai tankware shi, ya ƙwace mishi dukiya, ya cuce shi, ya ci amanar shi, ya zalunce shi. Idan suna aikata wannan, za ka samu mata tana cutar da mijinta, miji shi ma yana tauye haƙƙin matarsa, yana tauye haƙƙin iyalinsa. Shugabanni suna cin amanar waɗanda ke a ƙasa gare su, talakawansu kenan. Ana wannan gabaki ɗaya zalunci kala-kala yi ake yi. Masu aikin forces ne suna zalunta al'umma, masu menene, kowa na yi karin kashi, ana dinga ta zalunci. So idan al'umma na wannan, haka ma suka koma kadai suka damu da kasuwanci, neman dukiya, ba ruwansu da addinin Allah madaukakin sarki. Mutum ya waye gari tun safe har dare ba ruwan shi da ambaton Allah madaukakin sarki, ba ruwan shi da neman ilimin addinin musulunci, ba ruwan shi da karatun littafin Allah, bai ma iya karatun littafin Allah madaukakin sarki ba, ba ruwan shi da abin da Annabi Muhammad ya halasta ko abin da manzon Allah ya haramta. Rayuwar kaɗai ko da shi mi dare da rana ya tahayyaruna, ɗemuwa ɗaya suke kan me neman duniya, wanda yake wannan duniyar rayuwa ce ta ruɗu. Ya kamata a lura da duniya, ‘yan uwa musulmi. Duk wanda ya ce ya sa duniya a cikin zuciyar shi, to tabbas Allah bai bashi abin da yake buƙata a cikinta. Zai iya bashi don ya jarabta shi ya gani me zai aikata ne. So ana wannan, haka ma an daina jihadi, ba a taimakon addinin Allah. Masallaci yau ya koma, addini ya koma ga baki ɗayan shi addinin roƙo. Dole sai an roƙi kuɗaɗe ne, sai an dinga bara a kodo shi don a taimaka ma addinin Allah. Ga mu a cikin gidajenmu, a cikin bankunanmu, mun aje kuɗaɗe masu yawa a gidajen, mun aje kuɗaɗe masu yawa, mun haura ƙasashe da yawa, mun je mun buɗe account, mun aje a lot of money ciki. Ba ruwan mu taimakon addinin Allah. Idan ma an ce ana buƙatar taimakon, Mutum zai ɗauko ƙananan kuɗi ne zai ɗauko ya basuwa tare da gidan shi, abin da ake ci ya fi ƙarfin haka nan. Allah ya ƙara masa ban Annabi Muhammad yarda. Sun taimaka ma addinin Allah Maɗaukakin Sarki da dukkanin abin da Allah ya ba su, da iliminsu, da jikinsu, haka ma da dukiyarsu. Ya Allah ka ƙara musu daga baki da su. Sai yake cewa so idan kun yi wannan, kuka dinga aikata waɗannan abubuwan, ba ruwanku da Allah, ba ruwanku da addinin shi, ba ruwanku da shari'o'in shi baki ɗaya, ana hawan laifuka kala-kala cikin rayuwa. Ya haramta, amma dole sai aikata. To Allah zai kawo muku ƙasƙanci da lalaci wanda Allah ba zai cire shi ba har sai kun koma zuwa ga addinin ku, in ji manzon Allah. Ya kamata ka samu littafin da ake ce ma At-Tasfiya wa Tarbiya wa Hadatul Muslimina Ilaihima, littafi na al-Imam al-Sheikh al-Allama al-Faqih al-Muhaddith, wato al-Albani rahimahullahu ta'ala, yayi bayanin wannan hadisin a cikin dan wata takaitaccen risala da rubuta. Allah madaukakin sarki ya ji kansa masa rahama. Allah ka shigar da mu. So muna aikata irin wannan, ta ya za a yi mu ce mu dinga dibin laifukan shugabanninmu ne? Ba su laifi cikin wannan. Idan ka samu shugaba na aminci, yana taimakon talakawan shi, yana tallafa musu, yana agaza musu, to su talakawan sun ji tsoron Allah, sun gyara abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Amma yau muna aikata abin da muke buƙata cikin rayuwa. Sallah idan an kira, ladani na kiran hayya ala salah, hayya ala falah, walakin nan fi mashaghil duniya. Mutane ba ruwansu, ba su zuwa. Ana sallah, samari na tsatsai a cikin unguwa, ba su yin sallah a cikin lokaci. Wani ma ana sallar shi bai yi ba, kuma bai bari an ka dinga yin sallar ba. Muna aikata soyayyen zukatan mako doshi, muna saba ma abun da Allah yake so, muna bi ma abun da zukatan mu ke so. Ta ya za a yi mu ga daidai a cikin rayuwarmu? Baya da za a yi. Sallah karin kanta wannan, mutane sun koma yau addini suna yi ne kadai ga son zukatansu. Abin da kaɗai ga ya dace cikin addinin shi zai aikatawa, ba ruwan shi mai abin da Allah ya faɗi ko manzon Allah. Idan ma ka ce Annabi Muhammad ya ce kaza ko ya aikata kaza, ƙarshe idan ma ba a yi hattara ba, wani zai iya zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin bala'i ne ke faruwa a garin? Ta ya za a yi mu ga daidai a cikin mu? Ba zai yiwu ba. Mutane ga abun da ake nan kala kala, kuma an sani duk abun da ake aikatawa, an san wannan laifi ne. A wurin mu'amalar aurenmu ba abin sunnar Annabi Muhammad, kuma mun san tabbas musulunci bai da wannan ba. Aure ba al'ada ba ne, addini ne, babu ko shakka. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan an zo wurin aure, iyaye na gani ba abin sunnar Manzon Allah. ‘Ya'ya na nan cikin gari sun yawa, a yi musu auren ba a yi saboda buri da bai da amfani a cikin duniya. Yarinya dole su ta yi kaza, saurayi na da halin aure shi ma bai, sai ya yi kaza a cikin rayuwa. Ya ƙi bin sunnar Annabi Muhammad a cikin rayuwar shi. Idan ma an zo an sa auren, me ake aikatawa? Ana aikata hafalat almazmuma, fatuka da ake fati fati, wannan abin zargi wanda ke kaskantacce ne, musulunci bai taba halasta shi ba. Ana aikata kuma iyaye suna gani. Yarawna hadha al-aba wal ummahat walakinnahum la yanhauna an hadha. Suna ganin ana aikata amma ba su hana 'ya'yansu da aikata wannan abun. Shugabanni suna gani ba su hanawa, al'umma tana gani karan kanta, masu unguwa ne, ciyamomi ne, kansiloli ne, duk ana aikata wannan, sarakuna ne, duk ba ruwan kowa ga baki ɗaya. Yadhuruna nas yaf'aluna kulla ma yahtajuna ilayhi min amri dunyahum wa dinihim. Suna ƙyale mutane suna aikata duk abin da suke buƙata ga al'amuran duniyarsu da kuma addininsu. Iyaye na gani 'ya'ya suna shiga da bata dace ba, wadda musulunci ya haramta, ana wa'azi dare da rana, amma sun kasa jan hankalin kunnuwan 'ya'yansu. Sannan su ma 'ya'yan suna zuwa makaranta, ana wa'azi, ana nasiha, ana jan kunne, amma ta kasa tausasa zuciyarta ta yi haƙuri ta daina wannan sabon, ta kasa. Shi ma ya kasa karin kanshi. Zinace zinace ake, an kasa hana wuraren nan da ake zinace zinace, a kulle su. Ana shaye shayen giya, ana shaye shaye, wannan samari na yi almuskirat, abubuwan da ke ɓata ƙwaƙwalwa ga baki ɗaya, amma an hana ba hana ba. Abin ban takaici, wanda ke kira zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki shine mutum wanda ke kawo matsala, wanda ke kawo rabo kawun al'ummar musulmi. Shi fa ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma ya ce sai an bi abin da Allah yake so da manzon Allah za a samu zaman lafiya, amma an ce kalla thumma kalla. Son zuciya kadai muke bi a cikin rayuwa. Ta ya za a yi mu ga abin da muke buƙata cikin rayuwa? Ba zai yi ba. Wallahi in kunna nadhunnu dhalik Fa hadha khairun azim. Idan dai muna tunanin wannan ne, muna tamanin wannan ne, babu ko shakka mai kuskure mai girma. Mu ji tsoron Allah ga baki ɗaya. Allah ya kira mu a cikin littafin sa, ittaqullaha, ko kiyaye dokokin Allah, a kiyaye shari'o'in Allah, a kiyaye addinin Allah. Wannan shi zai kawo muna zaman lafiya a cikin rayuwar mu. Amma dukkanin mu kowa zai ƙoƙarin bin abin da ran shi ke buƙata, ba ruwan shi. Gashi ko aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo a cikin littattafan sunna masu yawa. Idan ka samu Sahihu Muslim, Sunan Tirmidhi, haka ma idan ka samu wato Min Ma'in Shama'il, littattafan sunna masu yawa, me Annabi Muhammad yake cewa? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya kasance son zuciyarsa mai bayani ga dukkanin abin da na zo da shi. Ka auna, kana yin sallah irin ta Annabi Muhammad ne? Kina yin sallah irin ta manzon Allah ne? Kina zuwa makaranta, kana zuwa makaranta, tsakaninka da Allah, shari'o'in Allah nawa kake takewa? Ka san tabbas shari'ar Allah madaukakin sarki ne. Muna aikata dukkanin abin da muke buƙata, muna koyi da Yahudawa, ga libas al-islami, tufafi na musulunci, amma ana kauce musu gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu. So duk waɗannan bala'ukan su ne ke faruwa a cikin ramu ya kai da muke ganin wannan. Sannan idan ba mu gyara ba, za mu zauna cikin wannan halin, babu ko shakka. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi al'azim, wannan abun da ke faruwa a cikin ɗannan kwanukan sai ya koma mantuwa abin mantawa. Tabbas za a samu sauƙi wata rana, sai mutane sun dawo suna dinga mamaki cikin wannan. Tabbas wata rana zai koma wayan lokaci ya riga da ya wuce, an ƙara wani, wani ma zai wanta cewa ma tabbas ma an wani lokacin da aka ce wai an yi lokacin da aka ce wai an canja kuɗi a cikin Najeriya, da ya kai da an daina masu provision sun ba an san kuɗi, sun ba an sa 'yan kasuwa sun daina an sa a menene, dukkanin su gabaki ɗaya. Duk wannan sai ya wuce. Amma mu ji tsoron Allah, mu daina jingina laifin ga wasu, mu jingina shi ga karan kawunan mu, domin duk abin da ke faruwa a doron ƙasa, wannan laifuka ne da mutane ke aikatawa, su ne ke canjawa sun koma wannan sabbin kuɗi da aka sake karan kansu. Zunubanmu ne su koma sabbin kuɗaɗe, ya kai da Allah na yi muna hukuba don mu gane mu koma zuwa gare shi. Ya Allah ka sa mu koma zuwa gare ka. Wannan shine kaɗai ke faruwa. Bi qaulillahi subhanahu wa ta'ala fi kitabi hina ma yaqul: ظهر الفساد في البر والبحر إيش بما كسبت أيدي الناس. Duk abin da ke faruwa na ɓanna da fitintunu da lalaci da menene da ke faruwa a doron duniya, a doron ƙasa, ban ƙasa da cikin teku da gulabe, yana faruwa ne a sanadiyyar abubuwan da mutane ke aikatawa. Za ka cimma rayuwa ko da yaushe zunubi na tasirin da ke ɓata maka rayuwa gabaki ɗayanta. Al-dhunub yani al-dhanb, zunubi yakan ɓata maka al'amura gabaki ɗaya, ya raba ka da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Kana saba ma Allah, to kamar ka kira wani yaƙi ne da kai da Allah madaukakin sarki, domin Allah bai taɓa taimaka maka cikin al'amuranka ma dumta musliman, matuƙar kana matsayin musulmi. Ka san wannan fa laifi ne fa. Sai ma wannan cikin ramu me muke ne karan kanmu? Muna aikata abubuwa da dama na son zukatanmu wanda mun san dukkanin su laifi ne. Mu tuba zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki yana karɓar tuban bayan shi. Ya Allah ka karɓi tuban mu gabaki ɗaya. So ƴan uwa musulmi, babu ku shakka ya kamata mu nutsu ƙwarin gaske, mu mai da hankali, mu mai da himma zuwa ga al'amuran Allah madaukakin sarki. Wannan duniyar tana da iyakacinta. Duk yadda Allah baka shekaru, duk yadda Allah baki shekaru, wata rana sai waɗannan shekarun sun ƙare. Za su ƙare a kai ka cikin kabarinka, za su ƙare ki je a cikin makwancinki. Haka za ki zauna. Idan kin aiki alkhairi a cikin duniya, za ki cimma wannan a cikin kabarinki. Idan kin saba kuma, za ki gani wannan. Allah ka shigar da mu. Haka ma a tashi a je wurin Allah madaukakin sarki, akwai tambayoyi masu yawa, akwai fitintunu masu yawa. Cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Umar ibn al-Khattab radiyallahu wa arda yake cewa wato law kana li fila'ul ardi dhahaban, da a ce duk Allah ya maida duniya gabaki ɗayanta zinari, ya ce Umar ga suna baka gabaki ɗaya, yake cewa la abin nan, da na nemi Allah Maɗaukakin sarki ya kare ni daga firgici ƙwara ɗaya daga cikin firgici da tashin hankali ranar alkiyama. Amma mu kuma rayuwarmu me muke aikata ne a yau? Ba mu kiyaye dokokin Allah, Sallah karan kanta ba yi muke ba karan kamar al'ummar musulmi. Ba mu zuwa neman ilimin addinin musulunci. Mata tana cutar da wato mijinta, miji shi ma yana tauye haƙƙinta. Muna aikata dukkanin abin da zukatan mu ke buƙata. So idan mai wannan ta za mu samu gyara ne? Ba zai yi ba. Zunubi babu ko shakka zunubi dodo ne da ke bin mutum a cikin rayuwar shi. Zunubi babu ko shakka inuwa ce da ke bin ka a duk inda kake cikin rayuwarka, wanda ba ta ƙyale ka. Idan ma ka yi ka dinga yi a koda yaushe, ƙarshe idan ya zama ma a jiki ba za ka iya daina ba abadal abadi. Ya Allah ka shigar da mu. So yan uwa musulmi, kullu hadhihi al-umur allati kanat taqa fi yani Nigeria fi jamhuriyatina, babu ko shakka duk abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu ta Nigeria, wannan fitintunu ne Allah ke sakowa zuwa gare mu. Idan muka auna cewa tabbas wannan fitinar za ta wuce wata rana, ku ɗauki sha'anin Boko Haram, Allah ya riga da mu ya kawar da shi gabaki ɗaya. Mun samu fitina lokacin ta coronavirus, aka samu wahalhalu kala-kala, mutane suka sha wahala, aka shiga cikin wani hali. Ƙarshe fa yanzu coronavirus ta koma mantuwa abin mantawa, babu ta gabaki ɗaya. An shiga cikin Ebola, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. An shiga cikin firgici kala-kala, ƙarshe fa Allah ya jaye wannan gabaki ɗaya shi. Hatta da harkar kidnappers a cikin Najeriya, wallahi tallahi sai ya koma tarihi wata rana, saboda maganar Allah madaukakin sarki ce fa inna ma'al usri yusra. A duk inda aka samu tsanani ya yawa, damuwa ta yawa, takura ta yawa, dole wata rana sai an samu sauƙi. Illa mu ne kadai da ba mu da haƙuri a cikin zukatanmu. Kana cikin talauci, kai haƙuri, ba kai ka fara wannan talaucin ba. Maganar Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat wa bashshir ish as-sabirin. Man as-sabirin? Alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadha huwa al-matlub indana kulluna jami'an. Allah yake cewa ku sani wallahi sai na jarabce ku. Wannan farantsuwa ce fa Allah ke fa tabbas duk wanda ke rayuwa a cikin duniya, ƙarami ne ko babba, mai ilimi ne ko maras ilimi ne, musulmi ne ko kafiri ne, tabbas sai Allah ya jarabce shi da tsoro. Alkhawf, tsoro, tabbas sai an same shi gare mu. Tsoron na makiyan mu karin kansu. Me ke jawo wannan tsoron na makiyan mu ne? Saboda mun kau daga addinin Allah. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ko shakka hadisin ya inganta. Ka samu littafin da ake ce ma al-arba'una ahadithin nabawiyya fi minhaji da'wa as-salafiyya. Haka ma ba shi kaɗai cikin shi ba, littafai irin su Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, Sahihul Jami'i, da irin su Silsila as-Sahiha, littafan sunna masu yawa. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad. Me yake cewa? Yushikul umamu an tatada'a alaikum. Nan gaba al'ummomin duniya za su zo ku al'ummar Annabi Muhammad su kewaye ku, su dinga ta kashin ku, su sa muku tsoro, firgici, ku dinga ta tsoron sako da shi. Tsoron da yau musulmi na banza wanda ba na kirki ba yake mai hudawa ya fi ƙarfin tsoron da yake ma Allah madaukakin sarki. Saboda mai halinmu ya canza ga baki ɗaya. Sai wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad yake cewa amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, wai dan ba mu da yawa ne a wannan lokacin ya manzon Allah za a samu wannan halin gare mu, a ce kaskantacciyar al'umma, lalatacciyar al'umma irin al-yahudu wan nasara su zo su dinga aibanta mu, su zo su dinga kashe mu, su dinga tawulakanta mu, su lalata mu tarbiyya ga baki ɗaya, su gurbata mu al'amura ga baki ɗaya, dan ba mu da yawa ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah yake cewa bal antum yawma idhin kathir. Kai, a wannan lokacin kuna da yawa kwarin gaske. Musulman da ke rayuwa a yau duniya sun fi yawa fiye da waɗanda ke a lokacin Annabi Muhammad. Amma ma'a qillati sahaba, انظر إلى يعني كيف نصرهم الله سبحانه وتعالى في كل أمورهم الدنوي والأخروي. Kaliba yadda lokacin sabon Annabi Muhammad ba su da yafa, amma Allah ya taimake su, ya agaza musu, ya sa ƙarfin shi cikin nasu, ya agaza musu, mai ya taimake su addinin ya yaɗu a cikin duniya, har ya kai da ya zo a cikin ƙasa ta Najeriya, ga kai yau kana kiran kai musulmi ne. Allah ya ƙara musu sabon Annabi Muhammad da yarda. Wannan fa kenan fa. Sai ke cewa walakinnakum gutha'un ka gutha'i sayl, sai dai ku yawan ku bai da amfani, in ji Muhammadu Rasulullah. Ya ƙul yawan al'ummar da ke ƙarshen duniya bai da amfani fa.
Bai da amfani ga baki ɗaya. Sa'annan kuma wala yanza'anna Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubi aduwikum al-mahabata minkum. Allah zai cire kwarjinin da makiyanku ke gani a gare ku. Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sai sahabban Annabi Muhammad suke cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa mal wahan, menene rauni? Ba san rauni ba. Suna shiga cikin kirmicin yaƙi kwarin gaske, da dokuna da takubba, a je a shiga, wani zai ba da ran shi saboda taimakon addinin Allah, kada a kashe Muhammadu Rasulullah. Zai ba da ran shi, bai da wulaƙanta Annabi Muhammad ba. Amma kam min al-muslimin al-yawm yara annahu yukhdar an-nabi wa yad'an an-nabi wa yasubbu an-nabi, walakinahu ma dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum da yake rayuwa a duniya ana aibanta manzon Allah, ana wulaƙanta manzon Allah, amma musulmi sakatu ka annahum na'imun, ka annahum matu. Sun yi shiru kamar bacci suke, kamar su mutu gabaki ɗaya. Ba su kare darajar Annabi Muhammad, ba su kare mutuncin Annabi Muhammad. Aina lana bi mithli sahabati rasul radiyallahu anhum? Ta ya za mu samu irin sabon manzon Allah? Allah ka ba mu ikon koyi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƴan uwa musulmi, wannan shine abin da zai faru gare mu kamar da Annabi Muhammad yake faɗi. Sai manzon Allah yake da yake suke ce mishi, menene rauni? Sai yake cewa hibbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Son duniya ya kai da za a iya hada baki, za a iya hada hannu da musulmi dan a da ya hada hannu tare da kafirai dan a cutar da addinin shi, dan a cutar da ƴan uwan shi musulmi cikin rayuwa. هذا ليس مسلم وهذا كافر لكل من نصر اليهود والنصارى في أمورهم. Duk wanda ya taimaki Yahudawa Nasara cikin al'amuran su gabaki ɗaya, malamai suke cewa hadha kafirun, wannan kafiri ne, murtaddin an dinillahi jalla fi ilah, wanda ya ba addinin Allah madaukakin sarki. Muzaharatul mushrikin, taimaka ma kafirai wurin aibanta addini, wurin gurbata addini, wurin lalata addini, wurin menene, duk wannan gabaki ɗaya wannan kafirci ne, bittifaqi a'immatul aqida kullihim ajma'in, dukkanin ittifaqin malamai na aqida. Wannan kuma ko ya samo asali ne daga Allah madaukakin sarki cikin littafinsa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku da suka yi imani, kada ku riki Yahudawa da Nasara masoya. Kuna ba'dukum ko awliya bi ba'din ko sashin kuna son sashi. Muna ƙoƙarin mu bibiyar rayuwarsu ga baki ɗaya. Tufafin mu ya koma muna bibiyar tufafin Yahudawa. Abincin mu karan kan shi nasu muke amfani da shi. Yare karan kan shi ba mu da yaren Annabi Muhammad. Lugha al-arabiyya al-fusha, lughatun nabi wa lugha ahlul janna, walakinna tarakna lughat al-arabiyya kullaha bas fi hayatina wa akhadna wa nasta'ir lugha al-injiliziyya lughat al-yahud wan nasara. Mun kai da a cikin ramu gabaki ɗaya larabci ya zama wai abun wai da ake ƙoƙarin aibantawa ma idan ma mutum na yi. Me ake wato alfahari da shi ne a yau shine yaren turanci karan kanshi. Kadiba su da ƴaƴan mu gabaki ɗayan su a yau, me ke faruwa? Ya kai da mi la yalbasuna libas al-islamiyya walakinnahum yalbasun libas ash-shaytaniyya al-yahudiyya. Suna sanya tufafi na shaydanu na Yahudawa wa'annan karan kansu. A'da'ullahi wa rasuli, makiya Allah da manzonsa. Wannan rayuwar mu kenan gabaki ɗayan tafa. Me ya faru gare mu ne ya ummata Muhammad? Aina nahan? Al'ummar Annabi Muhammad, ya kamata mu mai da hankali kwarin gaske. Allah kuma ya ji hankali makwarin gaske, bai kamata mu din koyi da Yahuda ga baki su ba. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riki maƙiyana kuma maƙiyanku masoya. Su wane ne maƙiyan Allah? Eh, taqul man al-yahud wan nasara hum a'da'u Allah jalla fi ila, su ne maƙiyan Allah madaukakin sarki. Li'annahum kanu madha yughayyiru din Allah subhanahu wa ta'ala wa yad'una fi, suna canja addinin Allah madaukakin sarki, suna gurɓata musulmi gabaki ɗayansu. Yau babu inda Yahudawa samu damar mai ɓata tunani da hankali na musulmi ba a yau, illa man rahima rabbuk, Allahumma ja'alna minhum, sai fa wanda Allah ya kare. Allah ka samu na daga cikin su. Za a canja maka daga baki ɗaya. Look at how we are dressing today. Ya muke sa tufafi ne karan kanmu, nasu muke buƙata. Hatta nisa alhijab al-islami, hatta da mata karan su hijabi wannan na musulunci suna barin sha baya. Rugma anna aba'ahum yanzuruna ilaihim walakinnahum yatrukunahum. Iyayen suna ganin su a gaba gare su ake aikata, amma sun ƙyale su.
Ana sa wa'annan miyagun hijabban ba na musulunci ba ne ga baki ɗaya. Akasarin hijabban da mata ke sawa a yau a islamiyoyi ne, a makarantun boko ne, a cikin unguwanni ne, ba su cikin hijabbai na waɗanda Annabi Muhammad ya koya a sa, hijabbai na matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hijabi ke da ke musulma, babu ku shakka wajibi ne akan ki, dole ki sa hijabi saboda umarnin Allah ne, umarnin Allah ne ko wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Ku sa jilbab naku. Ka samu littafin da ake ce ma Jilbabul Mar'atul Muslima, littafi na Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Littafi ne da ke bayyana hijabin da ake buƙata. Amma zaka ci mai jabban da mata ke sawa yau, ana yin su ne saboda menene? Saboda a dinga tura banna ta sha'awa a cikin zukatan samarin karin kansu. Yarinya za ta sa hijabi, amma da ta je cikin unguwa na tafiya, iska ya bugo dukkanin ta, me za a gani gaban jikinta, bayan ta makarin kanshi. Wannan ba hijabi ne na addinin musulunci ba. Hijabin musulunci, yar uwa musulma, ki je ki tambaye malamai na sunnar Annabi Muhammad sai muke bayanin ya ake sa hijabi na shari'ar musulunci. Amma duk wannan gabaki ɗaya ba hijabai ba ne gabaki ɗayan su. Hijabi na musulunci bai taɓa zama rabin cinya ba ko rabin guya ba. Hijabi dole sai ya kulle miki tun daga sama har ƙasa gabaki ɗaya, from top to bottom, tun daga sama har ƙasa gabaki ɗaya, ya kulle ko ina gabaki ɗayan shi. Ya kamata 'yan uwa musulmi mu gyara ƙwarin gaske. Muna aikata abubuwa dama a cikin wannan rayuwar karin kanta. Son duniya ya kulle muna idanu, kin mutuwa shi ma karin kanshi ya shigo a gare mu ko yaushe. So wannan jarabawa ta tsaro dole Allah zai kawo ta. Kidnappers suna kashe mu dare da rana. Idan ka je sauran ƙasashe na duniya, su Turkmenistan, su Tajikistan, su abin nan Turkey, su Palestine, zaka ci mai na bala'ukan suna faruwa a kodayaushe. Musulmai ne ake ta wulaƙanta, musamman ga Ramadan nan tafi, yadda ake wulaƙanta musulmin da ke cikin ƙasar Palestine. Abin babu ku shakka aibi ne kwarin gaske. Idan dai kai musulmi ne, babu ku shakka zaka ji baƙin ciki a cikin zuciyarka. Wa qad yazighu alqalbu min kabadi in kana fil qalbi iman wa islam. Zuciyarka za ta narkake saboda wannan aibin da ake aikata gare ku. Almu'min lil mu'min kash kal bunyan, in ji Annabi Muhammad. Mumini da dan uwansa mumini kamar gina ce wannan, yashuddu ba'dahu ba'da, sashin sai na karfar da sashen shi. Al muslim akhul muslim, musulmi dan uwa musulmi ne, la yuzlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhuluhu. Wa kunu ibadallah ikhwana, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Ƴan uwanka ne musulmai, kai musu addu'a, mu dinga sa su addu'a dare da rana cikin rayuwarmu. A duk inda musulmai ke cikin musulunci, there is no tribalism in Islam, babu wani bambanci na yare idan dai ku musulmi ne. Musulmi Bayarabe dan uwanka ne kai da ke Bahaushe, musulmi Balarabe dan uwanka ne kai da ke Bahaushe, musulmi Inyamuri dan uwanka ne shi ma karin kanshi. So don't have to show any difference. Bai kamata mu dinga nuna wani bambanci ba, za su nuna discrimination. Bai kamata mu dinga sa bambanci ba a cikin wannan gabaki ɗaya. Ya kamata mu tuba zuwa ga Allah. To tabbas fa tsoro sai Allah ya kawo shi gare mu, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da kuma yunwa. Kadiba irin halin da ke faruwa a cikin Najeriya, yunwa karin kanta, yunwa aibi ce babu ko shakka. Ka samu littafin da ake cewa Kitabul Ju'i, littafi na al-Imam Ibn Abi Dunya rahimahullahu ta'ala, zaka ci mai da aibin yunwa take babu ko shakka. Amma idan Allah jarce ka baka da ko sisi, ka waye gari, kai haƙuri dan uwa musulmi. Kina tare da miji kina a gidan aure, baki da ko sisi, ya waye gari, domin tsab mutum ke waye gari ko idan yana da yau kuma gobe ba shi ke da ba. Rayuwa kenan. To sai a yi haƙuri cikin rayuwa. Matan da ke gidan aure sai an ƙara sa zuciya nesa ƙwarin gaske. Ku yi haƙuri, lokaci zai zo ga baki da abin duk zai wanye insha Allahu ta'ala. Allah zai kawo muku aminci ko da yaushe, amma idan kun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ya ibadallah, tubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, istaghfiruhu yaghfir lakum an dhunubikum kullaha wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ya ibadallah, mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu nemi gafarar Allah. Idan mun nemi gafarar Allah, istighfari yughayyiru qalb kullaha wa yughayyiru hayata kullaha. Istighfari yana canza zuciya ga baki ɗayanta, yana canza jiki ga baki ɗaya, yana kawo aminci cikin ƙasa. Mu tuba zuwa ga Allah. Idan mun tuba muna istighfari, mu gyara dukkanin abun da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu. Ka cuciwa ne, ka nemi shi gafara.
Kayi gulma wani, ka nemi shi gafara. Kayi kaza da wani, ka nemi shi gafara. Idan mun yi wannan, za mu zo wannan ƙasar Allah ya canja mun ta gabaki ɗaya, ya kai da komai cikin aminci. To fa tabbas sai an samu wannan fa yunwa karin kanta. Idan yunwa ce kake tamanin kai, Allah ya jarabce ka baka da kuɗi ko kana wa gari ba abinci ko doshi, ka tuno da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaya manzon Allah ya waye a cikin duniya? Ana ɗauke kusan share wata 2 3 gidan Annabi Muhammad ba ɗora abinci ga baki ɗaya. Matan Annabi Muhammad su Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, su Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, da dukkanin sauran matan Annabi Muhammad da 'ya'yan shi za su yi haƙuri saboda sun san Allah bai manta da su ba. Amma ke da ke musulma a yau, za ki iya jura ki haƙuri gidanki a waye gari ma kwana 3 ba dafa abinci ba? So wannan jarabawa ce za mu iya hukumu da ke rayuwa a yau. Annabi Muhammad ya waye cikin gari, cikin duniya, cikin wannan ba fa dan Allah bai san da shi fa la, da zai ce Allah ya mai da duniya ga baki ɗanta zinari gare shi, Allah sai ya mai da ta gare shi, saboda masoyin Allah ne, ɗan aikin Allah ne, na kusa ne ga Allah madaukakin sarki. Amma Allah bashi saboda me? Ya jarta imanin Annabi Muhammad. Ga sabon manzon Allah sun waye gari kuɗin gaske. Eh, arafta mene bi akhbar Ahlus sufa, ka san ga labarin sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Suka zo Madina ba su da abinci, ba su da gida, babu iyali ga baki ɗaya. Amma ka diba saboda soyayyar da mutanen Madina ke yi ga musulmi, musamman sabon Annabi Muhammad. Wani zai zo ya ɗauko iyalin shi, matan shi baki ɗaya, ya ce gashi nan ya zaɓa wanda yake buƙata, da ya zaɓe ta ya sike ta, da ya sike ta gabaki ɗaya ta yi idda ɗaura mashi aure da ita. La ilaha illallah. Dai ba son sabon Annabi Muhammad. Allah ya gaskiya da ke cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum tarahum ruk'an. Kajifa rahama'u bainahum, masu tausayi ne, masu jin kai ne a tsakaninsu. Allah ka ƙara mana son sabon Annabi Muhammad a cikin zukatanmu. Haka suka fita a cikin wannan rayuwar karin kansu, amma qad asbahu ja'iun, sun waye gari suna jin yunwa. Akwai hadisi shi ma ingantacce da ya inganta daga cikin sabon Annabi Muhammad. Wata rana sallah ake yi a masallacin manzon Allah. Ahlus sufa gabaki ɗayan su kaf sun fi mutum sun kai fiye da 70 cikin masallacin Annabi Muhammad. Nan suke bacci, ilimi ɗaya suke nema, addini ɗaya suke taimaka ma dare da rana. Ba su da wurin kasuwanci, ba su da wurin sana'a da suke gabaki ɗayanta, amma sun zauna sun taimaka ma addinin Allah, sun nemi ilimi, sun taimaka ma addinin Allah, sun yaɗa da'awa ta sunnar Annabi Muhammad a cikin sansanin duniya. Wata rana ana sallah, akalla sun ɗauki kusan watanni ba su ci abinci ba. La ilaha illallah. Man minna wanda zai ɗauki shekara, ɗauki watanni bai ci abinci ba cikin wannan duniya, bai kai da ya faɗa cikin rami na kafirci ba. Kai haƙuri dan uwa musulmi, duniyar nan karan kanta mai karewa ce, tsanani bai da wama. Ana cikin wannan halin Annabi Muhammad na ba da sallah, wallahi ga baki din suka faɗi ƙasa ga baki ɗaya saboda mai yunwa fa. Amma wannan ya sa sun ba addinin musulunci? Ba su bar shi ba. Bal ma yau ya isa a ce ga hadisi ba a ce qala Abu Huraira ba ko an Abi Huraira. Ina cikin wa'annan sabban na Annabi Muhammad da suka zauna a cikin wannan halin yunwa na kwakwalwarsu cikin rayuwarsu. Kuma duk cikin sabon Annabi Muhammad babu wanda ya kai Abu Huraira, babu wanda kai shi yawan hadisai daga Annabi Muhammad. Kai wannan ma yau karin kanta ta faru ga fayyan halitta Muhammadu Rasulullah, dan aikin Allah, farin jakada. Wata rana hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Cikin dare ne, wani cikin dare Abubakar Allah ya kara masa yadda ya fito waje, Umar shi ma karin kashi ya fito, sai ga Annabi Muhammad shi ma ya fito. Me ya faru? Ma akhraja Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu min baitihi. Madha? Bisabab al-ju'i. Ba abun da fidda shi daga gidan shi saboda yunwa. Abubakar fa, wanda Annabi Muhammad ke cewa fa da zai riki wani wanda ba Allah masoyi, da ya riki Abu Hurairah Allah ya kara masa, ya riki Abubakar Allah ya kara masa yadda. Law kuntu muttakhidan khalilan min dunillahi latakhadhtu Abubakar radiyallahu anhu ma khalila. Da ya riƙe shi masoyi, amma shi fa shi fito mai ja'im, yana jin yunwa, ya shirul ju'i, yana jin yunwa karin kashi. Haka ma Umar fito shi ma karin kashi. Umar a'azza Allah subhanahu wa ta'ala hadha ad-din li ajli Umar radiyallahu anhu. Allah ya karfa wannan addinin sandiya Umar Allah ya kara masa da. Walakinahu akhraja min baiti li ajli madha? Al-ju'. Ya fito daga gidan saboda yunwa. To ka jaye su ga baki dan su kamar innan sabbin na Annabi Muhammad. Me ya faru?
Muhammadu Rasulullahi, shi ma manzon Allah fito mai fidda manzon Allah a gidan shi cikin wannan tsananin dare saboda yunwa. Annabi Muhammad bai ci abinci ba, amma wannan ya sa ya kauce ma addinin musulunci? Bai sa ba. Ai su Abu sun sanar cewa mai Annabi Muhammad shine shugaba. Sun zage shi, ba su zage shi ba. To me yasa muke zagin shugabanninmu ne? Ba daidai ba ne. Idan ka zage su, ka aibanta su, kai musu kiran ƙarya, kai musu kazafi, zaka ba Allah hujja gobe kiyama. Ka tattala wannan hujja karan kanta, zaka ba Allah gobe kiyama. Allah ka shigar da Annabi Muhammad ya ce musu su je ɗaya daga cikin gidajen wasu mutane daga cikin garin Madina. Annabi Muhammad ya shiga cikin gidan. Falamma dakhala albayt walakinahu ma wajada sahib albayt. Shiga gidan bai cimma mai gidan ba, sai ya cimma matar shi. Ta yi musu maraba, marhaban bin nabiyyi wa ashabihi, ma dallaka, sannu sannu zuwa da manzon Allah da kuma sahabban shi. Yake ce mishi, ina mai gidan ne? Tace ya fita zuwa neman abinci. Me ya faru? Ana nan lokaci kaɗan sai gashi ya dawo cikin gida, ya yi maraba ga Annabi Muhammad. Bayan manzon ya gan shi, ya kawo musu abinci, ya kawo musu nama, ya kawo musu menene. Annabi Muhammad suka ci hatta shabi'u, sai suka koshi ga baki ɗayansu. Bayan sun koshi, sai Annabi Muhammad yake ce musu, to ku kiyaye fa, wannan abincin ni'ima ce Allah ya baku, za ku ba Allah hujja ta gobe kiyama. Ya uwa musulmi, ke damu ne cikin rayuwa? Mu yi haƙuri duk abin da ke faruwa. Tabbas sai ja'ala Allahu ba'da usri yusra, Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani cikin rayuwa. Idan kuna cikin talauci ne, ba ku ne na farko ba, ku yi haƙuri, lokaci zai zo ci gaba ki da shi. Duka kawo alju'i wa naqsun min al-amwal, za a samu mai tasgaron dukiya. Yahuda su sun ƙwace muku dukiya, musulman ma cikin karin kawunan ku shedanu musulmai su dinga zalunta ku. Irin kidnappers da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu, a shigo gidanka, ka fi taimaka ma addinin Allah ko so ai dole ka ba da su, ko ba dan Allah ba, ko dan ceto da ka cikin rayuwa. Addinin za zuwa na kiran ayi kaza ayi kaza, ka fa san addini na buƙata, amma kuma baka taimakawa. Ya kai da yau malamai sun koma sai sun dinga ta mai barace barace ko da yaushe. Addinin bara ake gare shi, a taimaka ayi kaza da kaza da sauransu. Allah ya raba mu da wannan bala'in cikin rayuwar mu. Allah ka ba mu da shi. Ana buƙatar nan ga islamiyoyi nan kala kala, an san fa ana cikin buƙata fa, amma me ana taimaka ne? Yansurun? La wallahi, la yansurun din Allah subhanahu wa ta'ala faqad, inna ma yansuruna abna'ahum. Suna taimako kadai menene? Iyalansu. Ba su taimakon addinin Allah madaukakin sarki. Wallahi alazim, la khaira fina in lam nansur din Allah jalla fi ila. Babu alkhairi cikin mu idan dai mu taimaki addinin Allah madaukakin sarki ba. So muna fama da irin wannan facin rayuwa. Me yasa ba za mu tuba? Addini na buƙatar taimako, amma ba yi gaba ki ɗaya. Bal mutane suna ma wannan addinin wani irin karara, wani irin kallo kallo daban da sauransu. Musuluncin nan shi maka gata yau, da ban da shi da ka wulaƙanta cikin duniya gaba ki ɗaya. So ƴan uwa musulmi, tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahi duk abin da ke faruwa, babu ku shakka lokaci ne zai zo mu ƙara haƙuri. Babu ku shakka Allah zai jaye wannan gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah, ka ba mu ikon jurewa da haƙuri a cikin wannan bala'in da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu gabaki ɗayanta. Ya Allah, ka shigar da mazan mu da mata gabaki ɗaya, samarin mu, ya Allah ka shigar da su. Ya Allah, ka mana aminci cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka ƙara kare mu da wannan bala'in na canjin kuɗin. Ya Allah, Allah ka samu kasance masu imani da wannan jaraba da ka sako gare mu. Ya Allah, mun san tabbas babu wanda ya kawo wannan jarabawa, ya Allah, sai kai. Allah, ka ba mu ikon juriya da cin wannan jarabawar. Ya Allah, zuriyar mu da suka bace, ya Allah, ka shigar da su gabaki ɗayan su. Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka taimaka mana, ka taimaka mana sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Ya Allah, wannan zaɓen da ke kusantowa, Allah ka ba mu shugabanni na kirki, ya Allah, masu son addinin ka da za su taimaka ma addinin ka. Mu kuma wanda ake mulka, ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa. Allah, ka shigar da mu gabaki ɗaya. Mu gane cewa zunuban mu ne ke haifar da wannan bala'ukan. Allah, ka ba mu ikon gyarawa. اللهم أقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.